Ashe hanya ɗaya da za mu ɗora lesson, hanya ɗaya da za mu ɗora musu abin su ji a jikinsu shine mu yi ne mu ƙi zaɓen duk wanda suka tsayan mana. In PDP ta tsaina mutumin banza, mu ƙyale ta. In APC ta tsalla mutumin banza, kowane ne, mu ƙyale ta. Mu zaɓi duk wata jam'iyya da muka yarda da mutumin kirki ne, mai manufa ne, mai addini ne, mai sanin ya kamata ne, ba ɓarawo ba ne ba. Wannan shine mafita. Wannan hanyar farko kenan. Mu tsaya tsayin daka, mu daina la'akari da jam'iyyu. A jam'iyyun nan duk alphabet ne ake haɗawa. Me bambancin APC, PDP, GPN, PRP? Alphabet ne kawai na banza. Masu zaɓe ba su ne ba alphabet ɗin nan da tutoci ba ake kafawa su yi, a'a, mutane ne suke yi. Don haka to in ko mutane ne, kuma yau wannan yana nan ya komo ya shigo nan, yau yana nan ya shigo nan, yau gashi nan duk kasuwar buƙata ce, kowa ya ji kunci a inda yake sai ya koma jam'iyya. Dubu nawa ne suka haɗa cewa waccan jam'iyyar yunwa ce, jam'iyyar talauci ne, jam'iyyar ba su iya mulki ba, kuma da suka ji zafi suka komo cikinsu, kuma suka ce jam'iyyar mutanen kirki ne, jam'iyyar na ƙwarai ne. Muna gani, mahaukata ne mu? Dubu nawa ne suka la'anci PDP suka koma APC, yau suka fita daga APC suka koma PDP, suka la'anci kuma APC? Dubu nawa ne da a PDP suka la'anci APC, suka zagi gwamnatin APC, gwamnatin yunwa, gwamnatin talauci, gwamnatin me, yau suka fita daga PDP suka komo APC, kuma suka ce ita ce ta kirki, ita ce ta agaile, masu gaskiya, masu amana, ba mutu ba a taɓa shugaba irinsu ba? Dubu nawa ba muna kallon su ba? Munafunci ne kawai da rena mutane hankali. Munafunci ne kawai da rena mutane hankali. To tun da haka ne, menene mafita? Mu ƙyale su su ta wannan wasannin nasu, mu ƙyale su su ta wannan abubuwan nasu na renin hankali, mu mu tsaya tsayin daka mu zaɓi mutanen kirki. Wannan shine tunani, shine ƙwaƙwalwa. Abu na biyu, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu sa addu'a a gaba, mu ta addu'a: Allah ka zaɓa mana mutanen kirki masu manufa. Allah, ba don halinmu ba, ba don ƙarfinmu ba, ba don wayanmu ba, ba mu isa ba ya Allah. A sujjada, a sallah, mu ta alƙunutu, mu ta addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mana mutanen kirki. Wannan hanyoyin guda biyu su ne mafita. Domin in kai iza ƙafa, Hausa suka yi, sai kai iza waƙa. In kai iza waƙa, sai kai iza ƙafa, haka Hausa suka ce. In kai addu'a, kai addu'a kuma sai ka jajirce. To in da waɗannan abubuwan guda biyu, wallahi sai mun karya duk wani azzalumi a Najeriya ko a ƙasashen musulmi. Da waɗannan abubuwan guda biyu sai an ba mutane abin da suke so, sai mun rayu 'ya'ya masu hurriya. Duk wanda ya mana abin da ba ma so, mu tafiyar da shi, mu kawo wani. Da ƙarshe kuma nake jawo hankali ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba iko na riƙi na zaɓe, INEC da dukkan wasu abubuwa, to su ma su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su tabbatar wa al'umma abin da ta tabbatar wa kanta. Kada su rikita mana ƙasa, kada su kawo mana tashin hankali, kada su lalata mana al'amura. Wajibi ne su tsaya tsayin daka su yi abin da ya dace. Wannan shi zai kawo mana ɗa mai ido a ƙasanmu, shi zai kawo mana ɗa mai ido a dukkan ƙasashen musulmi. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu hankali, ya ba mu tunani. Dole mu yi amfani da hankalin nan namu, mu yi amfani da tunanin nan namu, mu yi amfani da basiran nan tamu, mu yi amfani da sanin ya kamata nan namu, mu yi ne mu gyara al'ummanmu, mu tsayin daka, mu participating. Yan uwa, kiran da nake muku, dan Allah mutanen kirki, ku shiga jam'iyyun siyasa, ku shiga ku yi takarar siyasa, ku shiga shugabanni na local government, tun daga na ward, tun daga na chapter da na ward da na local government da na state da na ƙasa. Mutanen kirki, ku shiga shugabannin al'umma, ku shiga shugabancin al'umma, sannan ku nemi.